Idan kina so ki ce ina so in samu abin nan ko ta halin ƙaƙa da Turanci, yaya za ka faɗa? Za ki iya cewa "I want to get it under any circumstances." Circumstances. Kun gane? I want to get it. Ina so na samu under any circumstances. Ko ta halin ƙaƙa. Wato wannan under any circumstances yana nufin ko ta halin ƙaƙa. Ko ma yaya ne, me zai faru, ko ta wani hali, shine under any circumstances. I want to get it, ina so na samu ko ma menene. So za ka ce "I want to get it", ina so na samu wato wannan abu, za ka yi sa sunan abun a wurin it ɗin nan. So I want to get that girl under any circumstance. Ina son samu wannan yarinyar ko ta halin ƙaƙa. Ko kun gane? Ko kuma I want to get that boy under any circumstance. Ina son samu wannan yaron ko ta halin ƙaƙa. Kun gane? So circumstances yana nufin yanayi a Turanci. So amma under any circumstances yana nufin ko ta wani yanayi ko kuma ko ta wani hali. I hope this helps. Bari mu maimaita: I want to get it under any circumstances. Ina so in samu abin nan ko ta wani hali ko kuma ko ta halin ƙaƙa. I hope this helps. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo.